Ɗaya daga cikin ƙusoshin haɗaka, Salihu Muhammad Lukman, ya gargaɗi ADC kan yunƙurin wasu 'yan siyasa na mamaye komai a jam'iyyar. Tsohon mataimakin shugaban APC ya ce wasu daga cikin shugabannin haɗaka sun fara ƙoƙarin sanya mutanensu a shugabancin ADC da ƙarfi da yaji. Lukman ya ce hakan na nuna nan gaba sai wanda suke so za a ba tikitin takara a kowane mataki a zaɓen 2027 da ke tafe. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jigo a haɗakar 'yan adawa Salihu Lukman ya gargaɗi shugabannin jam'iyyar ADC ƙarƙashin Sanata David Mark da su guji salon ƙaƙaba 'yan takara da ƙarfi da yaji a zaɓen 2027. Tsohon mataimakin shugaban APC na ƙasa ya nuna damuwarsa cewa wasu shugabannin ADC na nuna kamar sun riga sun ci zaɓen 2027. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a baya haɗakar 'yan adawan Najeriya ta amince da amfani da jam'iyyar ADC a matsayin dandalin ƙalubalantar APC a zaɓen 2027. Jagororin adawa da ke cikin tafiyar sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da sauransu. Sannan sun amince da naɗa Sanata David Mark a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na ADC, sai kuma tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola da ya zama sakataren riƙo. Lukman ya hango ɓaraka a ADC a 2027. Amma a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, Lukman ya ce lokacin da aka raba muƙaman ADC ga kowane yanki, shugabannin haɗaka sun ɗora kansu a matsayin jagororin yankunansu. Lukman, wanda tsohon darakta janar na ƙungiyar gwamnonin APC ne, ya ce gaskiyar magana ita ce mummunan hali na yawancin jagororin 'yan adawa ya fara bayyana, da dama daga cikinsu na ƙoƙarin son zuciya a tsarin sauya fasalin shugabancin ADC, kai ka ce an riga an ci zaɓen 2027. Tsohon jigon APC ya ce wannan ƙarfa-ƙarfa da ƙaƙaba magoya baya da shugabannin ADC ke yi ya sauka daga tubalin gaskiya da adalci. Jigon ya baiwa shugabannin ADC mafita, ya ƙara da cewa dole ne mu ja kunnen shugabanninmu, 'yan Najeriya ba za su yarda a yaudare su ba ta hanyar kawo sabuwar jam'iyya da ceto su, amma ta zama irin tsofaffin da ake da su. Idan al'amura suka tafi a haka, jagororin haɗaka su ne za su zama iyayen gida, ta yadda sai wanda suke so za a naɗa shugabanci a kowane mataki a ADC. Hakan zai ba su damar ƙaƙaba duk ɗan takarar da suke so a zaɓen 2027. Don haka aikin farko da ke gaban David Mark shine shawo kan waɗannan matsaloli, kada ya bari ADC ta zama 'yar amshin shatar wasu, a cewar Salihu Lukman.